Bata gyaru ba? Ba ba. Sai an
A sa zuma, ana tafasa ta, a sa zuma, ana shan ta kamar ƙaramin kofi haka. Kuma ki zuba ruwan da yawa yadda za ki rinka jin warinta. Ita kuma aya komai ba, eko a banki kina watsawa, kina taɓa ɗan gemun sa, yana taɓa yake, kina mai ɗan gemun aya, aya yana mai ɗan gemun harawa, kuna wasa, ana taunawa, ana shi ma ya ji babu damuwa. Kuma da rana da sha wani kafin za ta yi kuɗi suke yi.
Kawai dai ba a zuba. Zuba coin ɗin ka tashi
Lokaci ya ƙure.
Na san da yawa waɗansu sun ma za su yi magana, ta yi tambaya ne akan ya za a yi wai kada mutum ya je siya bai san ta ba. Shi ne sai na ƙara samun ba magana ma ba sai ta je kuma malama ba. In dai kika je kai ya waye, sun san kuɗi suke sakawa ba sa ko nonon raƙumi ko ƙwaƙwalwar raƙumi, duk abin da kika ce zuciya gefen me, duk abin da kika ce na jikin dabba, in har za ki ba su kuɗi kika samu mai amana zai ba ki. Shi ne magana, sai dai kawai yadda za ka yi amfani da ita dole sai ka kiyaye saboda wani amfani da ita sai ki ɗan samu wanda za ki amfani da ita, sai ki samu faranti, sai ki ɗan taɓa ta. To za ki ga da kanta za ta bushe. In kika bar ta inda ba zafi yake dukan ta, ba za ta bushe ba, za ta yi. Da fatan an fahimce ni. To Allah ya sa mu dace yanzu saboda babu lokaci. Kun ga in muka ce za mu riƙe ta wannan abubuwan tambaya ce.
Dan Allah a haƙuri.
Kun ga in muka ce za mu riƙe ta wannan abubuwan tambaya ce.
Dan Allah a haƙuri.
An ce zan wajen shi ma kuma yana buƙatar kwalliya. Shi yasa kuka tambayar mun hana ne. Amma abin da yake saboda mu yi almaudu'in namu ya tafi a daidai ko?
Wasu ma gaba ɗaya sai sun ce ba sa sa wando, ko akwai wani matsala da rashin sa
Ni ma na wai akwai wata matsala da sa wannan mata kamar fan yawwa, wata matar sai ta ce wai zaman ta haka, kuma da yawa mata suna faɗin haka. Sai ki ga kamar iskar nan ta ƙare, haba jama'a, an ga ɗan mutunta shi. Shi ma isar da kamar kin ji wannan.
Kawai dai magana da ake yi, in za ki sa shi, ki san yadda za ki sa shi, shi ne wannan tsafta. Me yasa fito da wanduna ake yi designers ga su nan? Shi ma yana da wani sirri fa wando, musamman ya kamata a ce kamar da wannan da brassiere iri ɗaya wani yana da muhimmanci. Skirt ɗinta ma haka yana da muhimmanci. Mata da yawa suna samun matsala, za su kwalliya daga waje amma wasu ma an ce wai yana kwarkwata kamar skirt. To duk irin wannan abubuwan cikin gida bai kamata mace ta ringa zama yadda yanzu zamani ya zo wannan ƙunshi ko ina za ki ga kina kwalliya, kina ƙunshi, mijin bai taɓa cewa kin yi kyau ko kuma wani abu ki gaji ki daina. Mazan mu ne ko Hausawa kamar ba sa yawa a wasu su ce wa matarsa ta yi kyau, ke kin je kin wuni kawai da ki masa kwalliya, kin dawo kuma wataƙila ma hauki da faɗa cewa ba ki dawo da wuri masa girki ba, ki ce in Allah ya gobe ma ke ba za ki sa. Amfanin na ki zai zo kuma zai faɗa. Misali zan ba ku kamar wani lokaci mai a wani ofis ɗin abokinsa, to sai ga wata ɗaliba ta zo ta yi ƙunshi da fulawa irin bako ta gani shi take wannan. Sai bayan ta fita sai ce wannan fa wani abin da ke ba kai take yi. Ya ce ba da ba ta je gida na ta ƙunshi kala kala. Labari ne ya kai.
Akwai sinadarai kala-kala, kowace mata ta iya girki, amma ya kamata a da kuma ya kun ta ɗauko ɗanta da kati a hannu, gobe kishi ita ma haka za ta so ta ce mata na tafi asibiti, ko me ta yi sai ta kwaikwaye ta. To abun yana damunta. To da na yi aka kawo spices ɗin sai na bata, da yake in mana ta yi abinci tana kawo wani gidansu ne, amma kowace abinci ta so. An zo an kawo abinci, ta ji abinci ya ƙi shi ba irin na kullum ba. Da ta tashi sai ita ma su kayan ƙanshin nan, citta, kanamfari, albasa, duk ta zazzaka, bai yi ba. Washe gari ita ma ta ji bai yi ba. Sai ga ta a bola tana bugun iya ta gani me wacce takarda ce ko wacce leda ce, me aka zuba a cikin abincin. Ita kuma sai ta kwashe ledojin ta ta koyi. To irin wannan abubuwan. To shi ke nan ko? To Allah sada mu da alheri.
Allahu Akbar. Kun gane ma'ana? Juriya, wai shin yaya mace za ta jure wajen zamantakewar aure? Juriya ta haɗa mana yadda za mu yi kwalliya, mu gyara mu kowanne ya zama ɗas, to kuma ya za a yi a jure? Idan da wannan imtihan, Allah ya saka da alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Yan uwa, da ita Malama Umma Sulaiman ɗan awaki da ta ba a kan haƙuri da juriya a rayuwa ta auratayya. Wai shin ma menene haƙuri? A da ke ka a ce ya haƙuri shi ne kai haƙuri. Ana nufin dukkanin wani abu da za a yi maka shi wanda zai sosa maka rai, ya ɓata maka rai, ranka ya ɓata a kansa. To ita kuma juriya fa, juriya shine jurewa akan duk wani abu da kasancewa ane maka shi, to dole ka jure shi a gida na zaman aure. Zama na mutum biyu ne a zaman aure, haƙuri da juriya. To shine gaban miji da ɓangaren nata. Shi kuma juriya shine duk wani abu da zai jure ya shigo da shi cikin gidan, ya kuma jure da duk wani abu da zai gani na mace. Dole sai ya jure wa wannan abun. Kike kankani, ki kyautata musu iyakar kyautatawa, amma wallahi in ba ki haƙuri ko wani abu naki sai ya zama a banza. Ba za ma ki sani. An saba rayuwa cikin wadata, a ci a yi, amma ne ba a san adali ba. Akwai rayuwa da take zuwa kuma sai ki ga rayuwar ta zo. Yau an fita kasuwar tun ana samun shi. Idan ana sai da shi a kasuwa, yanzu na ba ta shawara ta kulle kuɗin ta ta siyo shi a kasuwa, ta zo ta dasa shi a cikin zuciyarsa, a cikin zuciyarta. Sannan kuma dan a ciki za ki samu mara jin magana, za ki samu wanda za ki ajiye ya ɗauka, za ki samu wanda za a ta kara mutawa da morawa shi ke ce. Har Allah Allah kike yi ma ki ji labarin ina na gidan mai wata lafiya ne ki samu da kuɗi, ba ki damu da cewa ma ina kuɗin sa yake ba. Amma Allah ya juya ya kalle ki, haka za ki miko masa abu, sai dai ya karɓi abun, amma ina hannunsa ma bai kai da idonsa bai. Na uku, shi kuma ba yabo ba fallasa. Shi ba zai ce kin yi ba, ba zai ce ba ki ba. In kin ce da shi baka ga abin da na yi ba, hankalin na ne ya dan wuce. Mai dan dama dama kenan. Amma iya ita ce ki jure ki kai ko ya bani kuɗi ko bai bani kuɗi ba, shi kenan. Ke dai kin gyara ba dan komai ba. Kuma sannan ai ko a rayuwar gidan aure, ta yaya zaki ki mallaki mijinki? Ai dole sai kin iya kwalliya. Kin iya kyautatawa, kin san menene haƙuri, kin san kuma menene juriya. Yau a kaddara kina da kishiya. Mata da yawa kuna bin mamaki wa a san da za a yi wa mutum kishiya. A ai matar da ta shekara 20 da miji, wallahi wallahi ba ta mallake shi ba, to ba ta da ranar mallaka. Shekara 20. Ai a tsawon shekara 20 ɗin nan abin da duk ba ki samu ba, sadaka lawo lafiya. An bar yin ko ta da ba ne ke shago wane ne yawwa. Can kafin a kai tsawon wannan shekarun ke kika san ɓacin ran mijinki. Ke kika san menene abin da kike so, menene na daɗaɗa masa, me na faranta masa, me
Yana da kyau a samu mai kyau a wanke baki, kuma shi wannan wankin baki yana buƙatar a wanke lungu da lungu ko ina. Ko kin yi brush ɗinki da makilin, ki ɗau zuma ki dangwala a brush ɗin, ki wanke bakin ki da shi sosai da kan harshen ki. Ko kamar zan ce zuwa ita ta inda ake yauwa, to su zuwa gaba shi kuma ya kamata ki sa ruwan tsarki, kamar wani kamfani yanzu Alliance, su ma suna da sabulun su na tsarki. Sannan kuma akwai ya sunan da yauwa. To gaskiya ne daga waɗannan sabulai, waɗannan sabulai da muke wanka.
Yanzu amma magana tarbiyyantar mana da ƴaƴanmu. Duk matar da Allah ya umarce ta, ya nufe ta, ya ba ta dama ta rayu da mijinta, ta rayu da ƴaƴanta a cikin gidanta, wallahi ta ɗaga hannu.
Ya akan maganar sanyi ne, ya yi za mu yi maganinsa. Ya kamata mu ƙorafi ake sa mana sanyi a jiki, matsala da ta zama tana da ɗan uwanta wanda za ta sarrafa, to shi ne wanda za ta fara kan gyara kanta. Mu ba zai rayu sai da mace. Bari ban gaya miki. To ina ganin cewa bai kamata a kira ya ba ta ba da yake kwanciyar barci. Kawai ni na tafi da raka, wata ma sai ya taso ta. Ya kamata a ce rigar da mijinki zai sa idan zai kwanta, ke ya kamata ki nema masa ita. Kuma ina da jaddada muku, wai ba kwanciya da kusantar